من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani haƙƙa tilawatihi, ya mana baiwa da ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan kyawawan addu'o'inmu a wannan wata mai albarka Allah ya amsa mana. Abun da ya dame mu Allah ya magance mana. Alheri da muke nema Allah ya ba mu. Sharri da muke neman kariya Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Marasa lafiya a cikinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. A shugaban ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma Alhayyu Alƙayyum, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mafi kyawun sunayensa na Alhayyu Alƙayyum, Allah ya ƙara masa lafiya. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mas'uliya da ke kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon saukewa. Allah ya masa ƙari cikin adalci da riƙon amana. Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa kuma ya ƙara masa tausayin talakawa. Dukkan wani wanda ke da mas'uliya a haƙƙin al'umma a kansa Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa ya bashi ikon saukewa. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Jiya mun tsaya kan darasi na 21. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 22. Yan uwa, watan Ramadana ya tafi fa. Yau na 22, kaga kenan ana maganan saura kwana 7 ko 8 insha Allahu ta'ala a kammala azumi, sai kuma mai nisan kwana. Wannan shekara mai zuwa sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi aron kwanaki da yawa, don ana maganan kwana 300 da yan kai. Don kaga abu ne wanda yake da yawa a wurin mai imani. Don daman idza asbahata fala tantadhiril masa wa idza amsayta fala tantadhiris sabah. In ka wayi gari ana so ka riƙa tsammanin ba za ka je yammaci ba, in kai yammaci ka riƙa tsammanin kaman gari ba zai waye da kai ba. Haka ake bukatan ka riƙa rayuwa, ka riƙa ɗauka take za a tafi. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana wa'azi wa sahabbai yana cewa udhkuril mauta fi salatika. Idan kana sallah ka riƙa kaddarawa kaman kana idar da sallah za a ɗauki ranka ka bar duniya. So wanda yake nuna mana kwanaki 300 da yan kai suna da yawa. Ba ma nan kaɗai ba, kammala Ramadan ɗin ma kwanaki ne da yawa. Amma yadda kwanakin ke tafiya ga wanda Allah ya bashi lafiya sai ga yanzu sun ƙare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa da wannan wata mai albarka. Kuma addu'o'i na alkhairi muna miƙa ƙoƙon bara.
A tuna da mu a cikin addu'o'in alkhairi, a tuna wai a rama wa mai tafsiri a niyyarsa, a rama wa aran ma shi ma a niyyarsa. Ko baka so a rama maka? Eh, Allah ya sa aniyar aran ma ta bi shi ko? Wai idan ka ji an ce aniyar mutum ta bi shi yana ta faɗa, to aniyar ce ba ta da kyawu. So amma in mutum yana da aniya mai kyau muka ce aniyarsa ta bi shi, to fatan alheri ne. Haka mun ce aniyar aran ma ta bi shi, to insha Allah muna mar fatan alkhairi, don bisa ga abin da ya bayyana gare mu aniyarsa ta alheri ne. Mu ma Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da aniya ta alheri. Akwai 'yan tambayoyi, babu laifi mu fara duba abin da ya sawaka na tambayoyinku. Wasu tambayoyin gaskiyar magana masu rubuta ma sai ka ga mutum ya ɗauki takarda duk bai wuce layi ɗaya ba sai yagi takarda wanda bata kai faɗin pencil ba, amma wai akan ta zai rubuta tambaya. Gaskiya na ga wata a nan na batta mata ke ina ganin ta yanzu na yadda ita ƙasa na ce ba buƙata. Ya dace idan za mu yi tambaya mu mutunta takardar. Ka ɗauki takarda wanda duk wanda ya gani ya san mutum ne kamili yake yi, amma ka ɗauko takarda wata jikinta kaman bakin mai aka zuba mata, wanda mutum yana riƙe sai yana da barbaro. Wata ka riƙe ta gaba ɗaya takardar bai kai faɗin yatsar mutum ba, wai akai ka yi tambayar layi ɗaya kuma faɗin takardar layi ɗaya. Wannan bai yi ba. Don Allah idan za mu riƙa yi, mu riƙa kyautatawa wajen rubutu, mu yi rubutu mai ma'ana. Wajen tambaya mu yi tambayar da amsa ta ba zai wahalar da mai amsawa ba. Shine kawai kai tsaye ka faɗi me kake tambaya. Amma an kai tambayar a dunkule to sai a yi ta wahala ana tunanin in kaza ne kaza, in kaza ne kaza. Ya dace mu riƙa yin tambaya da wajen amsawa zai taimaka wajen takaita lokaci insha Allahu ta'ala. To ina ba da shawari, an samu wata baiwar Allah za ta musulunta yanzu. Tun da mace ce, ina ba da shawarin a samu mutane biyu uku daga cikin amintattu jagororin masallaci a ba ta kalmar shahada a kuma karantar da ita yadda ya dace. Ina ga ba buƙatar, ba damuwa, ba sharaɗi ne sai an zo nan an yi ba. Tallata wanda ake lokaci encouragement na wani ne ya zo shi ya yi musulunta. To babu laifi malam a bata kalma. Ina ga daga can ɗin ku bayar, babu damuwa. Insha Allah ta'ala. Allah ya amfanar da mu da musuluncinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana masu musulunta irin wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Shin menene bambancin tarawihi da kuma tahajjud? Sannan menene hukuncin hada sallan tarawihi da tahajjud a goman ƙarshe na watan Ramadan? Na farko magana akan tarawihi da tahajjud, malamai sun amsa cikin al-mawsu'at al-fiqhiyya juz'i na 34 shafi na 117 akan menene bambancin da ke tsakanin tahajjud da tarawihi. Haka in muka duba majmu'ul fatawa ta Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alai, juz'i na 11 shafi na 317, shi ma ya ƙara ba da bayanin menene bambancin tsakanin tarawihi da tahajjud. Kalmar tarawih asali a wurin malamai na fikihu shine sallar da ake yin ta a farkon dare wacce da ke ba ta da nauyi sosai, sai a ce tarawih. Daga kalmar menene? Kamar raha, sallar da ake yi da wuri a kammala sai a koma gida a huta, to sai a ce at-tarawih. Kaga kenan tarawih ita ce sallar da ake yi bayan sallar isha. Sallar tahajjud ko kuma a ce ƙiyamun laili, wannan daga kalmar hujud ne. Hujud ko kuma ainihin hajada. Hajada shine nama wastaiqaza, yayi bacci ya farka, to shine sai a ce hajada. Kalma ce da ke da harshen damo, wato tana ɗaukan ma'ana biyu, tana iya ɗaukan yayi bacci, tana iya ɗaukan ya farka. So da aka kula da yadda kalmar ta zo sai aka ɗauki ma'anan wanda ya kwanta ya yi bacci sai ya farka ya yi ibada. To kaga kenan tarawihi a farkon dare aka fi samunta. Tahajjud kuma ana samu shine mutum ya kwanta ya yi bacci sai ya farka sai ya yi sallah. To wannan sai a ce shine tahajjud. Shine wanda ya zo cikin suratul Isra aya ta 79 da Allah ya ce wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga daga cikin dare fatahajjat bihi nafilatan lak shine ka farka daga baccinka sai ka yi nafila. To kaga kenan tahajjud shine sallar da aka kwanta aka yi bacci aka farka aka yi ta. Ɗaya sunan da kuma sai a ce qiyamul laili shine tsayuwar dare da ya zo a cikin sura ta 73 shine suratul Muzammil.
Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Aya ta biyu a cikin Muzammil, sura ta 73, sai ce qumil laila, tashi a dare, illa qalila, sai dan kaɗan. Kaga qumil laila ya zama qiyamul laili kenan. Don an ce qum, tashi, al laila, a dare, to sai zama qiyamul laili, tashin dare. Don an riga an kwanta aka farka tukunna aka yi sallar. So da tahajjud da qiyamul laili kusan ma'anarsu guda ɗaya ne. Shine sallar da aka kwanta, a cikin magana mafi inganci, aka farka aka yi. Kaddara mutum kuma cewa bai kwanta ba tun daga sallar magariba, isha, yayi tarawihi, bai kwanta ba har ƙarfe 1 na dare ya tahajjud, yayi sallan, shin zai zama tahajjud ko ba tahajjud ba? Sunansa tahajjud. Me dalili? A kullum ba a rasa exceptional cases, wato wani abun da yake zama kaman bako a bisa ga ɗabi'ar mutum. Ai ƙarfe sallar 2, 3 na dare ana zamanin an kwanta an farka. Don wani bai kwanta ba, to mafiya yawan mutane ai sun kwanta sun farka da. To ba hukuncin mutum ɗaya da ya ƙi kwanciya ko uzuri ya hana shi kwanciya ba zai hana mutanen da suka yi bacci suka farka suka tashi mu ce kenan me? Mu ce su ba tahajjud aka yi ba. Kaga jumhur na mutane mafiya yawa ai an kwanta an tashi ne. To don an samu mutum ɗaya da bai kwanta ba bai hana wannan ya zama sunansa tahajjud. So da haka ma'anan tahajjud shine sallar ƙarshen dare wanda mafiya yawan lokaci ana yin ta ne bayan an yi bacci an farka. Haɗa guda biyu kuma a sunna, kamar yadda ya tambaya hukuncin haɗa su, wannan ba zan tsawaita ba saboda zai iya cinye lokacin gaba ɗaya. Shine maganganun malamai akan adadin rakawo'i nawa ake yi a cikin dare. Wasu malamai sun ɗauka babu adadi saboda hadisin da ya ce salatul lailin masna masna, wanda hadisi ne ingantacce. Sallan dare raka'a biyu biyu ne, sai su ce a yi ta yin bibiyun, an gaji a bari. Fassara na biyu kuma shine hadisin na Aisha, riwayar Bukhari da Muslim da kuma Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, cewa ma kana Rasulullah yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bai kasance yana karawa a Ramadana ko wani Ramadana fiye da raka'a 11 ba. To a nan kuma malamai sun kara juna ilimi, shin wajibi ne mu tsaya akan raka'a 11 da ya tsaya ko ba wajibi ba? Fahimtar Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi, dole a tsaya akan raka'a 11, saboda 11 me dalili? Ya ce annabi da ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga nake, ya ce bai ce a ɓangare kaza ba, a komai sai an yi sallah yadda ya yi. A ɓangaren adadi sai ka irga yadda haka za ka yi, a ɓangaren kaifiya yadda haka za ka yi, don ya shiga cikin sallu kama ra'aitumuni usalli. Iyalinsa ta ga ya raka'a 11 kuma ta hakaito mana, ya ce mu ma sai mu yi 11 mu tsaya. Saboda mai? Don ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake yi. Haka Imamu San'ani rahimahullah cikin Subul Salam, fahimtar sa karawa akan raka'a 11 yana iya kaiwa zuwa ga bid'a. Me dalili? Don manzon Allah bai taba karawa a Ramadana ko wani Ramadana ba. Ala ayi halin, fahimta ce ta malamai. Fahimtar Ibn Baz rahmatullahi alai, ya halatta a kara. Matsala ce khilafiyya bainal ulama. Bata ma dai a koda yaushe mutum zai yi abu, yayi abin da zai iya tsaya gaba ga Allah yana da hujja. Idan ka ƙara raka'a 10 sama da 11, me dalilinka? Da wa kai koyi? In kai raka'a 11, me hujjanka? Da wa kai koyi? Ya dace zama ka riƙe wani abun da dai ka nutsu da shi, wanda in ka tsaya gaba ga Allah aka tambaye ka, zaka ce eh, ga dalilin da yasa na tsaya kan kaza, ga kuma ƙarfin hujja, ita tafi ƙarfi gaba gare ni. Mafhum? Tayyib. A nan idan mutum ya ɗauki cewa raka'a 11 zai yi, ko kuma wanda yake ga zai raka'a har 20, to a nan kaga dan yayi tarawih yayi tahajjud, fahimta sa daidai shi ya ɗauka. Wanda yake ga zai raka'a 11 ya tsaya a sunna, a nan a ka'ida malamai suka ce sai yayi wasu ɓangarorin sallan tarawihi, kaman a yi raka'a huɗu ko shida, in ya tashi tahajjud kuma sai ya raka'a biyar. Misali, ya yi guda shida a tarawihi, a tahajjud ya yi raka'a biyar, ya samu nawa? Ya samu raka'a 11. Masallatan da ke ɗaukar raka'a 11 haka suke, kamar Masjidul Qur'an a Bauchi, raka'a 11 aka ɗauka sunna. Saboda mai dalili? Haka annabi yayi kuma ya shiga cikin sallu kamar ra'aitu muni usalli. A kwanaki 10n ƙarshen Ramadana in an zo sai a yi tarawihi raka'a shida, sai a koma gida, an fito tahajjud sai a yi raka'a nawa? Raka'a biyar. In ka tara shi kenan an yi raka'a 11. Ya halatta ka yi sallar nafila, ka kwanta ka yi bacci, ka miƙe ka ci gaba da yi, don hadisi a Bukhari ya tabbatar da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi wannan. Don haka yin wannan ɗin halal ne insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ba mu ikon dacewa. Na biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam imani da daraja, amin. Don Allah malam, auction halal ne a musulunci ko a'a? Jazakallahu khairan, a sharuwa lafiya.
Menene ma'anan auctioning? Mun san ma'anan auction? Menene ma'anarsa? Na'am? Ai magana mana. Shi ne yin kaman gwanjan kaya, amma ga wanda ya taya da me? Da mafi farashi mai girma. Gwanjan kaya amma da sharaɗi za a duba wane ne farashinsa ya fi me? Ya fi sama tukuna sai a sayar masa. To wannan shine auctioning a musulunci. A magana mafi inganci, auctioning a magana mafi inganci, in ba wani abu na haramun aka shigo da shi a tabaibaye ba, auctioning halal ne. Akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1139, wanda malaman da ke ga halascin auctioning suka ce wannan hadisi iya nuna Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi wani irin kasuwanci wanda idan a yau aka tambaye ka, to za ka iya fassara shi da cewa auctioning ne. Don hadisin ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ba a hilsan wa qadahan. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya fito da abu biyu. Hilsan shine kaman carpet, shimfiɗin ƙasa ko kuma shimfiɗin da ake sa a kan doki, duka sunansa hilsan. Wa qadahan, da kofi. Faƙala, sai ya ce mai yashtari hadha, mai yashtari hadha hilsa wal qadaha. Sai ya ce wa sahabbai, wa zai sayi wannan shimfiɗin, wa zai sayi wannan kafet ɗin, wannan darduma ɗin da kuma wannan kofin? Wato kenan ya fito da kayansa zai sayar. Faƙala rajulun, sai wani sahabi ya ce akhastuhuma bi dirhamin. Annabi, idan an sayar mun zan karɓe su da dirhami guda ɗaya. In an sayar dirhami ɗaya, to zan bayar na karɓi wannan darduma ɗin da kuma wannan kofi ɗin. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mai yazidu ala dirhamin, waye zai ƙari akan dirhami? Shi wani ya taya dirhami ɗaya, Annabi ya ce to wa zai ƙara? Faƙala rajulun, sai wani mutum ya miƙe, fa'atahu rajulu dirhamaini, sai ya ce manzon Allah ga dirhami guda biyu. Sai Annabi ya ce kawo, sai ya karɓa, sai ya bashi wannan darduma da kofi din. Kaga a nan ya duba waye kenan highest bidder, sai ya sayar masa. Ga wani ya ce dirhami ɗaya, ce a'a, waye zai ƙara a kai? Sai wani ya ce biyu, sai aka sayar masa. To da wannan malamai suka ce wannan ya zama kenan auction halal ne, a yi auctioning kaya a duba waye zai saya da tsada. Amma a nan Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a juz'i na 23 suka ce a wajen yin wannan kuma dole a kiyaye wanda zai auction din ya tabbatar bai shirya yaudara ba, don ana iya yaudara. Shine sai ya shirya da wani dan me a sharan fage, sai ya ce ga motar auctioning, sai wani ya zo ya taya ta fi sabilillah ya ce 500, sai shi kuma dan kanzagin ya zo ya ce a ni 800. In wani ya ce 800 sai ya ja ta, sai wani ya ce to 850. To a wajen auctioning cuwa-cuwa na shiga ciki, ta inda mai kawo kayan zai shirya da masu ƙara kuɗi don a yaudari wani, shi ma ya ƙara kaɗan don ya saya. To a nan suka ce idan aka yi wannan yaudara ya shiga. Idan mai saya ya sayi halal, to mai sayarwa kuma ya ci haramun. Saboda mai? Saboda wannan yayi akwai nau'i na yaudara. Don hadisin Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Masu kasuwanci biyu suna da zaɓi matuƙar ba su yi mai ba, ba su rabu ba. Fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. In sun yi gaskiya suka bayyana komai ba cuwa-cuwa, Allah zai sanya albarka a kasuwancinsu. Wa in katama wa kadhaba, in suka ɓoye wani abu suka yi ƙarya, Annabi ce Allah zai cire albarkan kasuwancin. Da wannan malamai suka ce dukkan nau'i na yaudara a cikin auctioning din, mai sayarwa ya tabbatar shi bai yi ba, mai saya kuma ya tabbatar da ikon Allah cewa shi ma gaskiyarsa ya yi. Idan kai daga ɓangaren ka kai gaskiya, ɗaya ɓangaren bai gaskiya ba, kai ka kuɓuta. Abin da yake haƙƙi a kanka shine kai kanka. In kai ne mai sayarwa, yi gaskiya, ba damuwarka ne a koda yaushe rashin gaskiyar mai saya ba. Idan kai ne mai saya ɗin, ka yi gaskiya, ba ka da iko akan gaskiyar mai sayarwa. Abin da za ka iya gare shi ne nasiha. Wallahu ta'ala alam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wanye lafiya. Ina ga saboda yanayi na lokaci sai mu tsaya akan tambaya biyu kadai a ramma. Za mu tashi akan Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 106. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan daidai. Jiya mun tsaya akan ta 105, ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina ay yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha Wallahu dhul fadlil azim. Allah ya ba mu falala mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Musulunta sai a ba musulunta ne ba ga nasihun da aka wadanda ba tilasta su aka yi ba, su rubuta su ba mu.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah ya ce ma nansakh, ba za mu soke min ayatin wata aya ba, au nunsiha, ko kuma mu jinkirta ta ko mu mantar da ita mu shafe ta, na'ati bi khairin min face mun zo da mafi alheri daga gare ta, au mithliha, ko kuma kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin baka sani cewa lalle Allah mai iko ne akan komai da komai ba? Wannan ayar tana karantar da mu abin da ake cewa annasikh wal mansukh. Annasikh ita ce ayar da ke zuwa ta soke wata, al mansukh kuma ayar da aka soke. A ka'idan Qur'ani, saboda rahama na Allah subhanahu wata'ala, yana shafe hukunci wani lokaci. Akwai dabarbarun da yasa ake shafe hukunci. Na farko daga ciki, a nan ƙur'ani ya gaya mana na ati bi khairin minha, shine a kawo mana abin da ya fi alheri. Ba wai na farkon ba alheri ba ne, sai dai wani ya fi wani alheri. To saboda rahamar Allah sai a kawo abu, a ɗauki abu mai ƙarancin alheri a mai gurbinsa da mai babban alheri. Na biyu, akwai abin da ake cewa at-tadarruj, shine abin abu mataki mataki. A farkon musulunci akwai umarnin da aka bayar imaninmu ba zai iya ɗauka ba, idan ba mu yi ba kuma za a rubuta mana zunubi. To sai a riƙa karantar da mu kaɗan kaɗan kaɗan, ana ɗan ƙara ibadan ɗaya bayan ɗaya har mu kai matakin da za mu iya ɗauka gaba ɗaya. Wannan yasa Ƙur'ani bai sauka a dunkule rana ɗaya ba. Allah ya yi ta saukar da shi ne wata ran aya ɗaya, wata ran sura ɗaya, wata ran ma kalmomi biyu ake saukarwa gaba ɗaya. An taɓa saukar da minal fajiri a Ƙur'ani, minal fajiri kawai, waɗannan abu biyu aka saukar da. Me dalilin haka? Don jikinmu ya riƙa sabawa, a tarbiyyantar da mu wajen koyan abu. Yau sai a ba da ɗaya, in mun iya ko sahabbai sun iya, bayan sati sai a ƙaro wani hukunci, wani lokaci bayan wata sai a ƙara. Don me? Don a riƙa karantar da mutane mataki mataki, kar a ba su da yawa ya fi ƙarfin imaninsu da abin da za su iya ɗauka. Shi yasa Allah yake goge wani hukunci ya kuma tabbatar da wani. Shine a ƙa'ida, idan ayar yamma ta zo, wata kuma ta zo da safe a yau, to sai ayar yamma ta shafe hukuncin ta safe. Idan aya ta zo ta yau da take warware wani hukunci, to ayar yau na warware hukuncin jiya. Kullum a wurin nasik wal mansuk, wanda ya zo sabo sabo shi yake goge wanda yake na baya, a ka'ida kenan. To shi sa daman sai an san tarihin saukar aya ake gane wacce ta fara zuwa kuma wacce ce ta goge yar uwarta. Shi yasa sanin hukunci da ran da aka saukar da aya yana da muhimmanci. Irin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yakan bi Qur'ani gaba ɗayansa yana ba da date da aka yi revealing kowace aya. Zai ce wannan ayar an saukar da ita ne ranar 11 ga watan Ramadana da daidai saura kaman lokaci kaza a sha ruwa a shekara ta 7 bayan hijira. Wannan aya an saukar da ita bayan hijira ne da shekara 9 a watan Zulka'ada, ranar kaza, tsakanin magariba da isha, saura kwatankwacin kaza a yi sallan isha. Duka Ƙur'ani zai ɗauka ya gaya maka ranar da date ɗin da aka saukar da watan. In kun kammala wannan sai ce kana son sanin wurin da ta sauka? Sai a ɗauki Ƙur'ani a riƙa yawo da kana na maka wuraren da ayoyin suka sauka. Mujahid bunu Jabar da Qatada bunu Qatada bunu rahmatullahi alaihima suka ce da haka muka yi tafsirin Qur'ani gaba ga Ibnu Abbas. Shine ayoyin ana gaya mana yaushe aka saukar da su, wace rana ce, menene date din, a wane shekara ne, daidai wane lokaci ne. In mun gama sai kai mu wurin da ayar ta sauka, sai ce a daidai nan ta sauka. In mun gama sai ce mu matsa gaba, sai matso da mu, sai ce a daidai nan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya gaya wa sahabbai ga lafazin da Allah ya turo mala'ika Jibril da shi. Sai ce mu matsa gaba, ga daidai inda aka yadda zango ana tafiya, ya fassara musu ma'anan ayar. To haka suka yi tafsirin Qur'ani. Kaga waɗannan ai manya-manyan malaman Qur'ani ne.
Radiyallahu anhum wa rahimahumullah. To Allah subhanahu wata'ala yakan goge wani hukunci ya tabbatar da wani. Akwai ayoyi kaman huɗu a Qur'ani da suka tabbatar da ana goge wani hukunci a kawo wani. A ramma akwai aya ɗaya a farko a cikin suratul Ra'adi, akwai ta biyu a cikin suratul Nahali, akwai ta uku cikin suratul A'ala. Ka hada da wannan ya zama guda huɗu. Zaka kawo ta farkon ko yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Sai ta Nahali.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Sanuqri'uka fala tansa.
سنقرئك فلا تنسى
Illa ma sha Allah.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Ya kara mun da gyara ko? Ya kara mun aya ɗaya da ban buƙata ba kenan ko? In ce a daidai wannan gaba ɗin kenan. Aya ta farko Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana goge abin da yake so na hukunci ya tabbatar da wani, kuma a wurin Allah subhanahu wataala tafsirin Qur'ani yake. Na biyu cikin suratul Nahl Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya. Idan muka canja wata aya a gurbin wata, wallahu a'lam bima yunazzil. Allah ya san abin da yake saukarwa. Sai cikin suratul A'la ya ce sanuqri'uka fala tansa. Za mu karanta maka ba za ka manta ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so a goge shi. Shi yasa ya ce au nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Waɗannan ayoyin duka suna nuna mana Allah yakan tafiyar da wani hukunci ya kuma tabbatar da wani. Wani lokaci ba daga aya ta sauka ake cewa ɗaya ta soke ɗaya ba, akwai matakai a wurin malamai. Na farko shine aljam'u bainahuma. Idan akwai yadda za a yi ayoyin duka biyu a yi aiki da su ba tare da an ajiye ɗaya ba, to sai a ce za a haɗa duka biyu a yi aiki da su, shine aljam'u aula min tarjih. Na biyu idan ba zai iya yiwuwa ba shine sai a duba to akwai nasku. Nasku shine sai a duba wani hukunci ne ya shafe wani, sai ya zama ayar yau idan ba zai yi aiki da duka biyu ba ta shafe ta jiya, an canja hukuncin. A wajen shafe hukunci kuma ba a shafe tarihi, saboda ai shi tarihi ɗaya ne. Ba zai yi a cikin tarihi a gaya maka akwai shekaran giwaye, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, a zo a ce a an fasa babu ba, ba a shafewa a tarihi. Allah ba zai ce an halaka mutanen Saba idan sabon Allah ba, Allah kuma zai ce a an fasa ba haka ba ne ba, ashe ba a halakar da su ba. Ai wannan kaga ba zai yi ba. Shi yasa duk inda kaga an shafe hukunci cikin ibada ne da shari'a, shine an ce da ku yi raka'a kaza yanzu an rage muku, da kada ku yi kaza a wajen sallah amma yanzu ku yi babu laifi. To kaga wannan shine shari'a da ake canjawa. Amma tarihi idan wani ya canja wani, to kaga ya zama ke na farkon kuskure ne. Shi yasa duk Qur'ani babu tarihin da aka faɗa aka canja, don a wurin ba a shafe hukunci, kawai cikin ibada ne ko a ƙara muku ko a rage muku ita. Misalai inda wasu ayoyi suka soke wasu da zan baku. Na farko, a farkon musulunci shan giya halal ne, saboda an samu wasu sahabbai suna shan giya. In an ce kar ku sha giya, wannan zai sa su haƙura da musuluncin. Sai Allah subhanahu wataala saboda hikimar ya ga gara a bari su ci gaba da shan giya su musulunta, a hankali idan imani ya shiga jikinsu ai da kansu za su bari. Shi yasa Qur'ani ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi. Suna tambayanka akan giya da caca, ka ce a cikin giya din akwai ithmun kabirun wa fi qira'atin kathirun, akwai zunubi mai yawa, akwai kuma amfani ga mutane. Me amfanin? Malaman Qur'ani daga cikin tafsirin suka ce shine amfani ga mutane shine dalilin shan giya wani zai yadda ya haƙura ya zauna a musuluncin, kaga ya amfanar da shi. Gare ya sha giya daga baya idan imani ya shiga jikinsa ai zai bari. Har wani sahabi ya sha giya sai ya zo yana karanta kuliya, yana limanci, yana gama Fatiha wala dhallina amin, sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abattum. Duka lala ɗin nan sai yana cirewa, kuma yana yi wa sahabbai sallah, yayi wala dhalin aka yi amin, ya juyo ya jinjina musu, irin ka ce yayi ɗin nan haka.
Kuma ya kuliya ya cire la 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 gaba ɗaya. A lokacin sai Allah ya saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku sha giya ku kusanci sallah, kar ku je kusa da sallah kuna cikin maye. Kaga a nan hikimar shine an takaita lokacin shan giya. Kaga tunda an ce kada ka sha giya ka kusanci sallah, duk time da sahabi ya san zai sha giya ba za ta sake shi ba, me zai yi? Ba zai sha ba, sai ya bari sai daga baya. To kaga tsakanin magariba da isha ba za a sha giya ba don takaitaccen lokaci ne, ko ka sha ba za ta sake ka ba. Tsakanin azhar da al'asar ba zai yi a sha ba misali. To sai zama time kawai da ke da yalwa daga sallan isha zuwa asuba, da asuba zuwa me azhar. Har daga baya da imani ya shiga jikin sahabbai da dama, ya zama duk umarnin da za su aka ce su yi za su yi. Sai Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ana saukar da wannan ayar, Sayyidina Umar ya ce intahaina, mun hanu, mun daina, magana ta kare. Kaga tadarru shine bin abu step by step. In da ran farko aka ce ku daina, akwai wanda zai ce, sai ce to da musulunci da giya wanne bi? Sai ce giya, sai bar musulunci. Amma tun da aka bi da shi a hankali har aka zo gabar da ya fahimci alherin musuluncin, a wannan lokacin sai ya ga to ai musuluncin ya fi giya, sai ya bar giya da. To wannan shine hikimar da ya sa wani hukuncin ke shafe wani, dan me? Dan a tarbiyyantar da mutane sannu sannu har a kai su inda ake buƙata a je. Shi yasa idan mutum ya musulunta, bai daga ya musulunta ba, in mutum ya zo nan me muke gaya masa? Allah ɗaya ne, annabi manzon Allah ne. Ba ma cewa sai ka yi salloli biyar, sai ka yi zakka, sai ka yi aikin haji, sai ka yi imani da mala'iku, sai ka yi imani da takardun Allah, sai ya masa yawa. Sai mu baka kawai kalma ɗin Allah ɗaya ne, annabi manzon Allah ne, yayi eh, to shikenan sai mu rabu da kai lafiya. A hankali sauran za su biyo bayan. Ai a ciki akwai rukunan musulunci, amma ba mu taɓa ganin wani mun ce to za ka yi sallah biyar ba, ba mu kuma ce nawa ka mallaka, miliyan nawa ne saboda za a cire zakka. Kun taɓa jin an yi? Ba a haka. Sai ka bi mutum a hankali, ba shi kalma ɗaya, ya yarda da Allah ɗaya, annabi manzon Allah ne, shikenan an ci riba. Duk wani abu mai sauƙi ne, a hankali zai biyo baya. To wannan shine tadarruji, ka riƙa bin abu step by step. Kuma akwai su da dama a Qur'ani. Idan muka duba a ma ko da cikin suratul Mujadila akwai wanda za a iya karawa kaɗan. Aya ta sura ta 59, aya ta 6 zuwa ta 7. Ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Me asalin sunan? To ai sai an tambaya. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaka. Ya ku masu imani, in za ku je ganawa da manzon Allah ku gabatar da sadaka gaba ga ganawanku. Hikiman wannan, a farkon musulunci za ka je ka gana da manzon Allah, wajibi ne ka kai kuɗin sadaka na taimakon addini. Hikimar ba wai kuɗin kaɗai ake buƙata ba. Fiyayyen halitta yana da kunya, yana da kawaici, bai iya ba mutane uzuri. Sai a zo majalisinsa kowa ya ƙi tashi, kowa sai ya ce sai ya gan shi ɗaya bayan ɗaya. Wane zai gan shi ya gama, wane ya gan shi, kowa ya gan shi kuma sai ya tafi, sai a bar shi da masu jira. Sai a ƙarar da lokacinsa, bai da lokacin hutu, bai da lokacin bacci, bai da lokacin iyalansa. Wasu kuma uzurinsu bai kai su ce sai sun gan shi ba, sai mutum ya ce shi ma sai ya gan shi a cikin jama'a, sai ya ce a'a. Sai Allah ya saukar da ayar, in kana so ka gan shi on one to one to sai ka kawo sadaka. Sadakar ba shi zai ci ba, ta iyalan, ta menene, ta musulunci ne. Ana ba da, sai ce a kai baitul mali. To daga nan duk wani wanda daman lokacin da yake nema da tambaya da mitin din da yake so na shi kadai din ba wai muhimmi ba ne, in an tashi sai ya tafi kawai, zai gudu. Sai ya zama masu ganin sun yi karanci yanzu, sai ya samu time ɗinsa da iyalansa. Kaga da hikima an masa creating time da zai koma gida ya huta. To shi sai Allah ya ce to duk mai gana da kai yanzu sai ya kawo kuɗi, kuma kuɗin ba naka ne da iyalanka ba, za a sa a baitul malin musulunci ne. Wannan ya sa da yawa duk wanda kaga ya kawo sadakan ya san matsalar ta kai ya kawo kuɗi. In ba daga ba zai ce a tunda akwai kuɗi bari mu bari kawai mu riƙa yin na mu duka gaba ɗaya kawai popular ɗin. In an zo majalisi sai mu yi tambaya. Saboda matsalar ba wai karantar da mutane ne damuwar ba, kowa ya ce sai ya gan shi shi kadai. Ko a yanzu akwai haƙƙin masu da'awa, wasu ba sa sani. Mai da'awa zai zo ya karantar ko aran ma ya ja baki ko liman ya yi, sai kowa ya tsaya wai an gama tafsiri sai ce shi ma sai ya ga malam. Malam ɗin nan shi kadai ne yana da haƙƙi. Mai yiwa tun da gari waye bai huta ba, Ya tafi maybe neman abincin da zai ci da iyalansa, tunda baka taba zuwa aka ce kawo kuɗin sadaka a masa cefane ba. Yana da haƙƙin da zai nemi abinci kaman kowa ya ci. Aran ma tunda muka zo an taba zaga da hula ba aran ma sadaka? Daga wajen kasuwa yake tasowa ya ja baki, kuma ana gamawa tsakaninku da shi jazakumullahu khairan, sai ya koma ya nemi abin da zai ciyar da iyalansa ko ƴan uwansa. To amma kowa sai ya tsaya ya ce sai yayi, ba daidai ba ne. In ka zo ka ji darasi sai ka tashi ka tafi. Amma cewa sai ka ga wane, ka san matsalar da ke gaban malamin, ka san nauyin da ke kansa, ka san alkawarin da yake da shi bayan ya karantar da kai, ka san lafiyar jikinsa yayi take, ka san haƙoƙin iyalansa, kai naka ka sani? Ba a haka a musulunci. In ka zo wa'azi ya kaka, in ka ji wa'azin sai ka tafi. In kuma kana neman appointment sai ka duba to wace hanya ake neman ganawa da shi. Amma ba zai ka zo wa'azi kuma an yi subhanaka allahumma an tashi kuma ka koma gefe ka ce to kuma sai na gan shi. Ba kuma ka gan shi cikin jama'a ba, ni kadai nake so na gan shi. Idan kai kana da time ɗin ka gan shi, ka san shi yana da wani alkawari ko bai da shi bayan darasin, kuma haƙƙi ne sai ya ga maka duk abin da ke kansa na damuwa, ba daidai ba ne. Shi yasa aka wajabta sahabbai to sai ka ba da kuɗi. Yanzu duk wannan da ake yi, kowa an tashi sai kaga an tsaye da malam an ce sai an yi. Yanzu kadar a ce to ganin malam bayan tafsiri 50,000 ne. Kuma kuɗin idan aka bayar ba na malam da aran ma ba ne, na masallacin Annur ne, za a taimaka wa kwamitin sabin musulunta. Daga nan za a gane masu gani don Allah ɗin da wanda suke kawai neman ganin bulus ne, ganin bulus ne. To haka aka yi wa sahabbai. Arama ko za a gwada ne? 50,000 ne, amma ni ba zan ci ba, arama ba zai ci ba, za mu ganka, amma kuɗin na sabin musulunta ne, sai a ba wa kwamitin masallaci, shikenan sai mu ganka. To a nan za a ga wani an ce a gaisa ma zai ce ana tashi zai duba ƙofa mafi kusa sai ya gudu. Ai daman ganin bulus ne lokaci yake sa a haka. To da aka yi wa sahabbai haka, da yawa masu tsaya sai kowa daga an tashi sai ce to wassalamu alaikum, sai tafi abin zada tun da sai da kuɗi yanzu ya haƙura. Da Allah ya ga annabi ya samu lokaci, yanzu mutane an tarbiyyantar da sahabbai sun gane ba daidai ba ne ya karantar da ku kuma kowa ya ce sai ya ja shi gefe ya gana. Sai Allah ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, a aya ta gaba, fa in lam taf'alu fataballahu alaikum. To tunda yanzu wasu ba su da hali, wasu suna cikin kunci, to yanzu an yafe muku, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To wannan ayar ita aka shafe, sai aka wajabta mana yin salloli guda biyar. Amma da dole sai ka ba da wannan kuɗin, kuma ba wai don kuɗin shine muhimmin abu ba, don a gane waɗanda muhimmancin matsalar ta kai su biya don su gana da. Kuma daga nan ya samu lokaci da dama, in da mutane 50 ke tsaya kowa sai ya gan shi ɗaya bayan ɗaya, don sai ga mutum ɗaya ne ya tsaya. To kaga matsalar tana da sauƙi. To wannan kaga shi ake kira nasikh wal mansukh. Ayar da ta ce ku tsaye da sallah ku ba da zakka ta shafi aya ta shida a bayanta da ta ce sai kun ba da sadaka ku gana da shi. To akwai su da dama a cikin Qur'ani. Gashi ko da kaga a nan wurin me aka yi? Tarbiyya aka yi, shi sa aka shafe wani hukunci. An tarbiyyantar da ku kusan hukuncin manzon Allah sallam, kuma an tarbiyyantar da mu, mu ma mu san hukuncin masu karantar da mu suna da haƙƙi, mutane ne ba mala'iku ba, suna da haƙƙin su je su nemi abinci. Mai yiwa bayan darasa suna da wani alƙawarin da za su iya zuwa su yi making. Ana yin tafsiri, mai iya yiwa a rama ya gayyaci masu buɗe baki gidansa, sai kace sai ka gan shi, wani ma ya ce sai ya gan shi a ƙofar gidansa, kuma ana jiransa a zo a sha ruwa. Haka yayi. Akwai time da zan gama tafsiri a nan, in na fita ina baku labari don ƙarshen Ramadana ne, inda a farko ne ba zan faɗa ba. Akwai time da sanda ne kwana 5 kullum a cikin mota nake shan ruwa, bana isa gidana. Kuma wani lokaci ana jira na a sha ruwa da ni, amma kuma ba zan isa ba. Kana gama tafsiri sai wani ya ce shi ma sai ya ganka. Wani haka kawai sai a yi layi, kowa yana so, wai ba zai ganka jama'a ba, shi kadai zai ja ka gefe ya ganka. Bai san ka gayyaci yan shan ruwa ko ba ka gayyata ba. Iyalanka suna jira ba za su sha ruwa ba sai ka iso a sha ruwa tare da su, ba bai san haƙƙi ba. Jikinka akwai jini, tun ƙarfe 8 ka fita a gidanka har ka ta hudo daga wajen aiki zuwa tafsiri baka je gidanka ba. Bai wannan tunanin, damuwar shine maslahar kansa. Wannan ba daidai ba ne a addini. Ka san wanda ya zo karantar da kai, lokacin da ya baka na karatu shine lokacin da yake da shi, awa ƙarfe 5 zuwa 6. Bayan wannan mai yiwa kuma yana da wani alkawarin da zai yi. Ina iya zuwa ƙofar gida zan fito in ga wannan jira nan ce ba zan iya tsaya na ganka ba don ina da tafsiri, kuma ana jira na alkawari da zan je 5 zuwa 6. To yadda kuma na zo na maka tafsirin, akwai wanda kuma ina da alkawari shi wataƙila 6:30 ko zuwa 6:50. So dole kenan na koma na cika wancan alkawarin. To wannan shine ka'ida, mu zama masu ladabi. Ba wai kawai daga mun ga malami ya zo da arha sai mu zama mun yi aiki da wannan dama kuma mun shiga haƙƙinsa ba. Ina da haƙƙin da zan sa a bani 'yan sanda ko 'yan agaji 50, sai dai ka hange ni yadda ake wa sauran daga nesa haka kana akar makalla, amma ba ma yi.
Daga ofis zan fito, 'yan sanda su biyo daga gidan, ce a bana buƙata, kowa ya tafi, nan na zo masallaci ne zan bauta wa Allah, ku je ku tafi rabu da ni. Sai in shigo cikin yadda kowa yake, bana so na bambance kaina da wani musulmi. Amma kuma kar mutum ya yi hakan, kai wannan damar ka shiga cikin haƙƙinsa. In na ce yan agaji su hana kowa gaisa da ni, zai yi ko ba zai yi ba? Suna biyo ni, suna buge mutane, ce ku rabu da su. Dan gaisa ba za a hana ba, amma ina da ikon da zan sa yan agaji ni ma su riƙa mun yadda ake yi, a zauna a ja layi. In na shigo daga nesa ba ka ma da ƙarfi ke hangan hulata, amma ba na haka. Ina shigowa ni kadai ne, in ma aka biyo ni sai in ce ku yi gaba, ni kadai zan tafi abuna. Saboda mai dalili? Haka addini ya karantar da mu. Amma kar a kai mutum bango da zai riƙa gudan yan uwansa saboda sun shiga hakkinsa. In muka zo darasi sai ku yi haƙuri mu yi karatu, in mun tashi mu gaisa shi kenan a tafi. In kana neman gani na ko wani malami, sai ka bi hanyoyin da yake bi, ko a rubuce ka nemi izini a baka appointment ka gana da mutum. Ba zai yi na zo nan ce sai na ga kowa shi kadai ba. Wannan shi yake sa wasu malaman in suka gagara haƙuri sai su ɗauki girma. Shine duk inda zai je wa'azi akwai motar 'yan agaji biyu a gaba biyu a baya. Kaga ka isa ka tinkare shi ka za ka gaisa da shi, to kaga daga nan ma dan tabarrukin musafahan ka rasa, kuma kai ka jawo wa kanka. Amma ni har yanzu ba a kai ni bango ba, ni kadai nake zuwa na shigo. Don Allah a yi haƙuri kar a kai ni bango. In muka zo mu gaisa, mu yi musafaha da juna, mu yi sallama. In kana neman gani na abu ne mai sauƙi, sai ka bi hanyoyin da ya dace. In matsala ce ta addini a masallaci, sai ka rubuta takarda, shugabannin masallaci za su nema maka appointment mu zauna da kai. Idan matsala ce ta ofis kuma ba za ka zo masallaci ba, sai ka je ofis. Ba a zuwa da matsalar ofis nan a same ni, ba daidai ba ne. Na zo nan na bauta wa Allah ne, haƙƙi ne na addini. Kowane wuri akwai wurinsa, mu ajiye komai a wurinsa. Allah ya mana jagoranci. Waɗannan su ne misalan a soke wani hukunci a tabbatar da wani hukunci. Shi yasa Allah ya ce ma na gaya muku don ƙarshen Ramadan ne. An daɗe ana, ma na yi haƙuri. Da ban so ne magana ba sai ƙarshe, yanzu an samu gaba ne don gyara ladabi ne. Zan yi haƙuri da duk yadda za ku yi, amma na ga ba daidai ba ne. Ya dace mu koyi ladabi na me? Na addini. Shine dalili, ba daidai ne a barku akan kuskure ba. Allah ya ce amin ma nansakh min ayatin, ba za mu soke wata aya ba, aw nunsiha, ko mu jinkirtar da ita, ko kuma mu shafe ta, kal ko mu mantar da ita, afwan. Qira'a uku ne. Qira'ar farko ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Qira'a ta biyu ma nansakh min ayatin aw nansaha. Qira'a ta uku ma nunsikh min ayatin aw nunsiha. Wannan duka sun tabbata daga bakin Annabi, tsira da aminci tabbata gare shi, ya karanta Qur'anin da haka. Kowace qira'a ta tabbata a sunna. Ma nansakh, ba za mu shafe ba, ba za mu soke ba, ba za mu gusar da min ayatin wata aya, kaman ayat da ta ce a cikin giya akwai amfani. Aw nunsiha, in ka ce aw nunsiha shine ko mu yi me, ko mu mantar da ita. Ba kawai mantawa na tunawa ba. Allah yana iya bawa manzon Allah ayar, in aka shafe hukuncinta sai ya shafe ta gaba ɗaya, har abada Annabi ba zai tuna ta ba. Har abada wanda suka karanta a sabai ba mai ƙara tunawa don an goge hukuncinta. Shine sani uka fala tansa illa ma sha Allah. Kaga mantuwa ne sai abin da Allah ya so. To Allah yana iya mantarwa da ba mai ƙara tunawa. Inda kawai mantuwa ne, ai za ka yi tunawa gobe ko? To amma sai ce illa ma sha Allah, shine sai a goge ta gaba ɗaya, ba a ƙara tuna wani abu. To shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Ibnu Uthaymin ya yake cewa aw nunsiha daga nisyan ne, aw nansaha kuma daga me? Daga at-ta'khir, shine jinkiri. Ba za mu shafe wata aya ko mun jinkirta wata ba. Kaga shi yake akwai wanda Allah yake jinkirtawa ba shafewa yake ba, sai a yi jinkirin saukar da hukunci din. Yace na ati bi khairin minha, face mun zo da mafi alkhairi daga gare ta. A ka'ida duk ayar da ta zo aka ce ta shafe hukuncin wata, to sabuwar da aka saukar muku wata da ke da validity na aiki da ita ko, to tafi alheri. Ba a taɓa saukar da wani hukunci da ya shafe wani ba face sabon ya fi alkhairi ko ya zama mafi daidai a wajen alherin, shine au mithliha din. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ɗauke wani hukunci da ya fi alheri gare ku a kawo muku wani mai ƙarancin alheri ba. A kullun sabon hukuncin ya fi alheri ko kuma mafi ƙanƙanta alherinsa daidai wa daida da wanda aka canja muku, don a tarbiyyantar da ku akan addini. Shi yasa ya ce na'ati bi khairin minha aw mithliha, sai mu zo da mafi alkhairi aw mithliha ko kwatankwacin waɗannan.
Shine kenan ka'ida a cikin Qur'ani, akwai wani hukuncin yafi wani alheri kenan. Duk hukuncin alheri iya da Qur'ani iya da alheri, amma wani yafi wani. Tunda a cikin Qur'ani akwai wajibi, akwai mustahabbi, akwai halal. Kaga duk inda aka ce akwai wajibi, to wajibi yafi mustahabbi alheri. Kuma kaga ai daina shan giya yafi alheri akan me? Akan shan da ake a baya. Me dalili? Na farko, duk abin da zaka sha ya tafiyar da hankalinka, barna ta faru. Na biyu kuma ya cutar da lafiyarka, barna ta faru. Shi yasa duk lokacin da aka kawo sabon hukunci, to ya fi tsohon hukuncin alheri a wurin Allah subhanahu wata'ala, haka a wurinku. Shi yasa Qur'ani akwai shafe hukunci da tabbatar da wani hukunci. Alam ta'alam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Baka sani ba ne cewa Allah akan komai da komai mai iko ne? Anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai da komai, qadirun, mai iko ne. Kaga qadirun siffa ce ta Allah. In kana so ka siffata Allah da iko, sai ka ce huwa qadirun, shi siffa ce ta Allah. In kuma za ka siffata shi da aikin cewa shi mai iko ne, sai ka ce alƙadiru. Shi yasa ya ce wa huwa alƙadiru ala ayyaba asa alaikum azaban. Allah mai iko ne ya turo azaba a kanku. So a ɓangaren sifa sai a ce huwa qadirun, a ɓangaren aiki sai a ce huwal qadiru. To shi Allah qadirun mai iko ne a siffarsa, kuma alƙadiru mai iko ne a cikin hukuncin da yake so. Babu wani hukuncin da Allah subhanahu wata'ala zai da bai da iko a kansa. Kai ne akwai iyaka na abin da zaka iya, amma Allah babu iyaka cikin hukuncinsa. To shi yasa Qur'ani ya ce Allah mai iko ne, zai tafiyar da wani hukunci ya tabbatar da wani hukunci. Ƙarin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya shafe a cikin Suratul Anfal, Allah ya ce iyyakum minkum mi'atun sabiratun, iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. A farkon musulunci an je filin daga, haramun ne musulmi ya gudu ko da ya ga wahala, sai dai in adadin makiyaya ninka na musulmai fiye da 10. Shi yasa Allah ya ce masu haƙuri 20 a cikinku za su tunkari 200. Wato kowane mutum ɗaya dole a farkon musulunci ya yaƙi da mutum 10. In ya haura 10 ne aka baka daman in ka ga halaka za ka iya guduwa, amma in ba haka ba bai halatta ba. Daga baya Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afan aw du'fa ala ikhtilafil qira'at. Allah ya ce Allah ya sawwaka muku a yanzu saboda ya san a cikin ku akwai masu rauni. Sai ya ce iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'ataini. A yanzu an samu mutum 100 a cikin ku masu haƙuri jarumai za su iya tunkaran 200. Kaga kowane mutum ɗaya tunkari nawa? Biyu. Amma da mutum ɗaya 10 ne. Kaga yanzu hukuncin ɗaya biyu ya shafe hukuncin ɗaya tunkari 10. Shi yasa ya ce kaga an kawo muku mafi alheri don an sauwaƙa muku ne. Amma sahabbai mutum ɗaya ke tunkaran 10, amma 'yan baya kuma ɗaya tunkari biyu ne misali. So duk wannan shine hukuncin a shafe wani hukunci don kamar mu yanzu ya mana nauyi, gejin imanin ba zai ɗauki abin da sahabbai suka ɗauka ba, sai aka sauwaƙa ɗaya da biyu, amma da kuma ɗaya da 10. Duk wani yake nuna maka me? Shi yasa na'ti bi khairin min ha aw mithliha. Kaga ai an kawo mana alheri ne yanzu, an sauwaƙa mana. Na'am, bismillah.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Baiwar Allah da ta zo ta musulunta a yanzu aka gabatar mata da musulunci. Na farko an tambaye ta wajabta mata aka yi ta musulunta, da ce a ganin daman kanta ne take so ta zama musulma, so zaɓin kanta ne. Na biyu kuma bayan nan wani suna take sha'awa a musulunci, ta ce Khadija. So da haka ina muku bushara da cewa mun samu yar uwa a musulunci sunanta Khadija, gimbiya ta farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan ko ta samu mai suna a yau. Allah ya bata ikon koyi da wannan mai suna din. Alam ta alam, shin baka sani ba, annallaha lalle Allah lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai nasa ne. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da shi koma bayan Allah min waliyin wani majibinci, wala nasirin ko mataimaki. Alam ta alam, shin ba ku gani ba? Kalmar alam ta alam a nan ba tambaya ne na fahimta ba, tambaya ne littaukid na tabbatarwa. Kalam a kaman alam nashrah laka sadrak, ai qad nashrah sadrak ne. So da haka alam din yana zuwa littaukid ne wa tahqiq.
Ana tabbatarwa ne, bi ma'ana haƙiƙa annallaha, lalle Allah, lahu nasa ne, mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai. Me iya yiwa ne ka iya cewa ai akwai mai mulki a ƙauyenku ko a ƙauyenmu, menene wani dagaci ko wani ƙaramin sarki ko? Sai ka ce shi ma yana mulki. Menene bambancin mulkinsa da mulkin Allah? Na farko, mulkin Allah la hududa lahu, bai da iyaka. Amma duk ɗan adam mulkinsa akwai me? Akwai iyaka. Dole a ce ga iya inda yake mulka banda kaza. Na ɗaya. Na biyu, Allah subhanahu wataala a cikin mulkinsa mai cikakken iko ne, amma ɗan adam a mulkinsa bai da cikakken iko. Don akwai abin da ke faruwa a inda yake mulka, ya ce za mu yi kwamiti a yi bincike, ba mu yadda ba. Kaga kenan bai san me ya faru ba sai an yi bincike. Amma ba inda Allah ya yi kwamiti ya ce za a binciko abin da ba mu sani ba. Kaga kenan mulkin Allah subhanahu wataala kammalalle ne. Na uku, da mulkinka da mulkina da mulkinsa, ko me muka mulka, daga ƙarshe Allah shi zai gaje wannan mulkin gabaki ɗayansa. Saboda me? Ya sanya mu khalifofi ne a bayan ƙasa, ya ga yaya za mu aikata. Kaga kenan mulkin Allah subhanahu wataala bayi da iyaka. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ko da Allah jingina mulki ga mutum, shine an baka aron abu ne a ga yaya zaka yi da shi. Misali da Qur'ani yake cewa a cikin Suratul Mu'minun, walladhina hum li furujihim hafizun, sai ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, abinda hannunsu ya mallaka. Kaga an ce hannunka ya mallaki baiwa a shi, amma baiwar ai baiwar Allah ce, baiwa ce daga cikin bayin Allah. Amma kai an baka menene? Rikonta ne. Allah ya ga za ka riƙe amana ko ba za ka riƙe ba. Shi yasa ko da an jingina mulki gare ka nan waje, to takaitaccen mulki ne. Na biyu kuma an ɗora ka ne akan mulkin a gaya za ka yi. Na uku kuma abin da kake mulkan Allah ne ya baka, don shine mai mulki gaba ɗaya. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Kaga kenan ko da kana da mulki na dan wani ɓangare, Allah ya baka ne ya gaya ya za ka yi. Yadda ya baka yana da ikon kwacewa, yadda ya bani yana da ikon kwacewa, yadda ya bashi yana da ikon kwacewa. Don haka cikakken mulki shine na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malakum min dunillahi, ba ku da shi koma bayan Allah, min waliyin, na wani majibinci, wala nasirin, kuma ba ku da mai taimako. Waliyin ala wadani fa'ilin ne, nasirun ala wadani fa'ilin shi ma. Ba ku da wani majibinci koma bayan Allah da ya isa ya zo ya ƙwace ku, wala nasir, kuma ba ku da mataimaki da zai taimake ku. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna, ba haka ba dai, ku dai kuna son an tasalu, ku tambayi, rasulakum, manzanku, kama su ila Musa min qabl, kama yadda aka tambayi Musa gabanin yanzu. Wa man yatabaddal al-kufra bil imani, wanda ya canja imaninsa da kafurci, faqad haqiqa dalla, ya bata, sawa as-sabil, ya bar tsakiyan hanya, ya fada kwalbati kenan. Shine faqad dalla sawa as-sabil, ko ya fada ƙarƙashin gada. Am turiduna, am ɗin nan bi ma'ana bal, ba haka ba ne, na zuwa da ma'ana bal. Bal a turiduna, haka ake fasara a nan, ana kaddara adatul istifham. Bal ba haka ba, irin tambayoyin da kuke yi wa annabi da ba su da ma'ana, kuna son ne an tas'alu rasulakum, ku tambayi manzanku, wato manzan da aka aiko zuwa gare ku, amma asalinsa manzon Allah ne, Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Annabi manzon Allah ne inji Allah, amma nan sai ce rasulakum, manzon Allah ne don Allah ya aiko shi kuma aikin Allah yake. An ce rasulakum, manzon ku, don zuwa gare ku aka aiko shi, wato wanda aka aiko gare ku da saƙon Qur'ani da musulunci. Kuna so ku tambaye shi kama sa'ala, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Musa, sai aka kawo shi a fi'ili madi mabni lil majhul, kamar yadda aka tambayi Musa gabanin yanzu. Shine irin tambayar da Banu Isra'ila suka yi Musa akan saniya, tambaya uku: fad'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, fad'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, fad'u lana rabbaka yubayyin ma hiya. Ko duk wannan tambaya suka masa. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila hatta nara Allah jaharatan. Duk tambaya ne, sai sun ga Allah ido da ido. Ga ma wata tambaya da suka masa ta kurewa, ta nuna rashin tauhidi a cikin Suratul Araf: iji lana ilahan kama lahum aliha. Sun wuce suka ga mutane na bauta a gunki, suka ce Musa, ka sanya mana Allah da za mu riƙa bauta masa muna gani ido da ido yadda su ma suke da Allahnsu a cikinsu.
Shine suna sha'an a sa musu gunki su bauta masa, suna so su ga Allah suna ganin sa ido da ido. To mushrikai sun tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambayoyin da ba su da ma'ana, tambayoyin da ke nuna kamar sun mai da shi Allah, kuma ya ce shi bai ce musu shi Allah ba ne. A rama babu laifi ka duba cikin Qur'ani, cikin Suratul Isra ko aya ta 90, wa qalu lan nu'mina laka hatta
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Rike ta ɗaya ka riƙe ta biyun ina zuwa. Wa qalu suka ce lan nu'mina laka, mushrikai suka ce wa manzon Allah ba za mu yi imani da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai kai a matsayin kanka ba Allahnka ba, kai a matsayin annabi ka fito da ruwa yana bulbulowa daga ƙasa. Shi a matsayinsa na annabi ba wai ya roki Allah ba, a'a kai da kanka ka riƙa yi. Shine tambayar farko, shine kama su ila am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qabl. Kaga ai tambayar kurewa ne, shi ai bai ce Allah ba ne, shi dan aiken Allah ne. Sai aka ce to yanzu sai ya fito da ruwa da idon sai ya riƙa fitowa ƙasa, ba wai Allah zai roƙa ba, shi ya da kansa. Ko kuma me?
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aya ta 91 suka ce au takuna laka jannatun min nakhilin, ko kuma yanzu haka kawai a filin nan ka fito da lambun dibino wa inabin da inabi, wa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma suna fitowa yanzu a filin sai kuma ƙoramar ruwa ya gudana, kai za ka yi ba Allah ba. Shine am turiduna an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl. Wannan irin tambaya ta kuriya, ai shi bai ce Allah ba ne, cewa ai Allah ne aiko shi, ku roki Allah ma ne ku ga Allah zai yi ko ba zai yi ba. Aya ta 92.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw tusqita samaa kama za'amta, ko kuma saman nan da muke gani ka rikito ta da kanka, ka sa sama ta fado, kama za'amta wai kamar yadda kake riyawa. Ko kuma me? Aw tusqita samaa kama za'amta aw kala alaina kisafan, ka rikito ta gaba ɗaya ta faɗo gabaki ɗaya.
علينا كسفا أو
Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati, ko kuma ka zo da Allah, ka je ka zo da shi da duk mala'ikun Allah su zo mana banga banga, ba ma wai su zo a kawai su zo su kewaye mu mu ga mala'ikun da Allah take ka zo da su, Allah ya zo ya ce shi ya aiko ka, kuma Allah ɗin ya tabbatar da cewa waɗannan mala'ikun bayinsa ne, kuma duk mala'ikun da kake faɗan sunayensu su Jibril, su Mika'il, su Israfil, da duk mala'ikun da kake faɗa masu ɗaukan al'arshi, duk ka zo da su ka ce muna so mu gansu, ka zo su zo kuma su yi banga-banga, ba wai su zo zuwan mulki ba fa, a'a su zo su yi me kabila, shine su zo gaban mu haka sun girmama mu. Aya ta 93, ko kuma me?
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Mun faɗe su ai.
Kabila sai me? Aw takuna laka baitun min zukhrifin aw tarqa fi sama wa lam nu'min liruqiyyika hatta na'am, aw takuna laka baitun min zukhrifin aw yakuna laka baitun min zukhrifin aw tarqa fi sama.
أو أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Qul
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Ni dai na san an yi tsallake dama.
وما منع
Jazakumullahu khairan, ba da ma'ana ma ka gama aikin ne. Aw yakuna laka baitun min zukhrifin, ko kuma ka mana gidan zinare kawai take mu ga gida ba na laka ba, na zinare. Autar kafi sama, ko ka tashi ka riƙa tafiya sama, kuma in ka tafi saman walam nu'min liruqiyyika, ba za fa mu yi imani da ka tafi saman ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra, sai ka zo da wani littafi ba Qur'ani ba a dunkule.
Ba na Qur'ani da ke sauka kaɗan kaɗan ba. In ka tafi da shi muna gani ka tafi sama kana takawa kamar yadda ake taka stairs. Mu ga mun daina ganin ka ka bata a sama, kuma sai ka sauko da littafi yanzu yanzu da za ka zo da shi da za mu karanta. Don tafiya sama da dawowa ma bai yi ba sai ka zo da littafi. Ashe zan ce muku shi fa kafirci geji geji ne. Geji yadda imani kake jin wani ya fi ka, to haka fa a kafirci wani ɗan ƙaramin kafirin ya ga babban yayi wata magana sai gana a'udhu billahi, a'udhu billahi, saboda shi ma ya san yanzu fushin Allah ake gayyatowa, wannan abun ya fi ƙarfin sa. Sai Allah ya ce kul, ka ce subhana rabbi, ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, kai baka kasance ba illa basharar rasula, ka ce musu kai mutum ne manzo, kai ba Allah ba ne. Waɗannan ayyuka Allah ne yake yin su, amma kai ɗan aiken Allah ne, kai mutum ne. Kaga to shi yasa aka ce am turidu da an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qabl, kuna so ku tambayi manzo kamar yadda aka tambayi Musa gabanin yanzu. Wa may yatabaddalil kufra bil iman, dukka a cikin ku wanda ya bar imani ya zabi kafirci, faqad haqiqa dalla, ya bata sawa as-sabil, bi ma'ana daga wasatu sabil, ya bar tsakiyan hanya, ya fada rijiya ko ya fada kwalbati ko ƙarƙashin gada ko ya fada kwari. Shine ka bar hanya kana tafiya a mota sai ka fada cikin kwarin da ke ainihin shoulder hanya, to shine faqad dalla sawa as-sabil. Wato shine mutum ya bar hanya tafiya ya fada kwari na gefen hanya. Kaga ai bala'i ya tabbata a ce mutum da motarsa ta gungura da ke cikin rami, ai abu ya lalace. To shine Allah ya ce to kun bata kun bar hanya ga baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tabbata akan hanyar musulunci. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.